Na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura a tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don ku yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne, kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani.
To madalla masu sauraron wannan shiri, a gafarce mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin na wannan rayuwa a wannan babban zaure a wannan makaranta mai albarka. Kuma shiri gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba, shiri ne da ake yi danganin an gudu tare an tsira tare, kuma shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To a wannan rana mai albarka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu ka tsara mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Ka ƙara mana soyayya ta fiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron wannan shiri mai albarka a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asma'un Kano da Jigawa, Asma'u Sadiq tare da abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi.
To a Mala Hamis, da fatan an shigo lafiya.
Lafiya lau.
To gashi dai mun ƙara dawa a cikin wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, inda muke tare da manya-manyan baƙinmu waɗanda suka bakunci wannan shiri mai albarka a wannan sati tun daga ranar Litinin har zuwa wannan rana, wanda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum. Kuma idan masu sauraro suna biye da mu ba su manta ba, muna magana ne akan yadda makomar 'yan mata yadda suke tsintar kansu a gidan mazajensu, yadda wato waɗannan manyan mutane masu daraja sukan ba wa matayen horo su kansu 'yan mata ganin an gudu tare an tsira tare wajen kyautata wato zamantakewa a abin da ya shafi aurensu. Kuma kamar yadda aka sani, manyan baƙi sun shigo, an yi batu daban-daban wanda muka kalli su kansu iyaye, wanda aka ce gudunmuwarsu ce iyaye.
Gaskiya ne.
Duk wani abu idan ɗanka ya zama nagari ko ya samu tarbiyya, to ana kallon daga wani gida ya fito.
Gaskiya ne.
Sun yi bayani akan irin mahaifiya da irin yadda ya kamata mahaifiya take wa mahaifin su yaran, da kuma irin yadda take masa kalamai da nutsuwarta da tarbiyyarta da addinin ta ma, duka kowane ɓangaren sun kalla. Wanda suka yi bayani cewa idan har aka samu tawaya daga wani ɓangaren, to za a iya samun nukusani Akan ita kanta tarbiyyar shi isa zaka ga 'yan matan sun tashi sun yi auren kuma sun kasa zama a gidan auren.
Haka.
To sun yi batu akan wani su lokutan kuma sun yi tarbiyyar, amma sakamakon yaran za su fita su je gurin ƙawayensu da abokanansu, sai ka ga su wa'ancan ƙawaye sun yi tasiri ga wasu.
Ana gini
ana gini ana rushewa, wanda ta yi bayanin cewa amma idan har iyaye suka maida 'ya'yansu ƙawayensu suna jin matsalar su yau da kullum, to zaka ga cewa irin waɗannan abubuwan ba a fiye samun su ba, ko da za a samu zai zama cewa yaran dole dai za a same su da 'yar tarbiyyar ta su koya take, tunda an riga an ba su ita. To
kuma har aka yi batun maza.
Ewa, su kansu maza irin gudunmawar da ya kamata a ce iyaye maza su ma suna bada, ba wai su kaɗai mata ya kamata su bada gudunmawa a gidaje ba, su ma iyaye maza ya kamata a ce su bada gudunmawa, wanda aka ce zaka ga cewa yawanci wasu iyayen za su ta zagin mazajensu a gaban 'ya'yan, za su yi musu tarbiyya da kanta ita uwa za a rinka wai idan mahaifi ya shigo a ce ga boss ya shigo, har ta zuwa ya tana tambayar uwa me baba ya ce miki, me kaza, irin waɗannan maganganun na rashin tarbiyya da da'a wanda shi din yake kawo shi ma ya rusa tarbiyya. To a jiya in ban manta ba Hamisu kayi tambaya cewa ya kamata matan nan su kula kalamai ko kuma irin wasu ɗabi'u da ya kamata a ce su riƙe mazajensu, wanda ake ganin cewa iyayen za su iya wannan ɗabi'un a gurin 'ya'yansu, 'ya'yansu suna kallo, wanda zai iya zama wasu su tunanin kamar rashin kunya ne ko rashin da'a.
a gaban Ta wace hanya za su ilmantar da su?
Kamata muka ci kuma yau insha Allahu za mu ga ta wace hanya ya kamata a ce su iyayen sun ilmantar da 'ya'yansu zamantakewar aure da abubuwan da ya kamata su yi wa mazajensu kuma cikin hikima ba tare da ya zama a ce ko da ya fitsara ko rashin kunya ba. To kar a manta muna tare da su kansu manyan bakin namu, matan musulmai na Afirka wanda suka shigo ƙungiya rukuni daban-daban wanda suke shigowa duk ƙarƙashin jagorancin shi kansa Malam Abdulwahab, Allah ya kara masa lafiya. Akwai ita kanta yau muna karɓar bakuncin Hajiya Aisha Muhammad Yahaya da kuma ita kanta Malama Fatima Modibbo. Mu ne muku lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to ba su girma iyayenmu a wannan majalisi, bari mu fara da ita kanta Malama Aisha. Kin ji shimfiɗar da nai, kuma muna ta magana ne akan makomar 'yan mata, yadda ya kamata a ce sun kula idan sun yi aure, musamman wannan mace-macen auren da ake samu, kuma ga abubuwa duk dai sun hargitse, kuma irin yadda kuke ƙoƙari dai ganin cewa kuna ba 'yan matan horo dan ganin idan an yi auren an zauna lafiya. Ban san me Malama Aisha za ta kara akan bayanai da suka gabata ba. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Allah Ubangiji ya mana jagora ga baki ɗaya. Allah Ubangiji da abin da za mu faɗa Allah ya ba mu ikon faɗan abin da wanda shine zai zama daidai, shi kuma shi zai zama alkhairi.
Amin.
To a gaskiya kowa yanzu mace-macen aure gaskiya ya damu, ya ba tun yanzu ba. Akwai lokacin da aka yi retin shekaru da dama na gani a wata jarida Kano.
Alƙalma.
Kano tana daga cikin, ina jin ita ce, ina jin ma kamar mu ne na ɗaya a wajen sakin aure.
Subhanallah.
Ana auren yanzu duk za ka ga cewa tun daga azumi har a gama, har ba azumi ne kawai ba za a yi aure ba, aure ake, biki ake, amma wani sai ka ji wata 3 ma auren ya mutu, wani ƙasa ma da haka auren ya mutu. To kamata a yi gaskiya tun daga farko, tun daga neman auren aka ai masa tushe, ai masa tushe mai kyau wanda zai zama na cewa an masa tushe mai kyau wanda zai zama na cewa an kafa shi yanda ko da zai girgidi zai girgidi dai zai miƙe. To a gaskiya da yawa da 'yan matan da iyayen sai a saka son zuciya a ciki.
Na'am.
Sai a sa son zuciya, ganin me yake da shi, me za a samu. Ba a duba abin da yake da shi na ilimi da na tarbiyya shi kansa daga inda ya fito, wanda za a ga cewa ai idan Allah ya sa kai ma ka haɗa irin zuri'a da irin wannan an samu dacewa. Kamar ita ma macen kanta, wani zaki ga shi ma namijin kawai duba yake daga inda ya ta fito ina zai samu shi ma ya je ya huta. To a gaskiya idan aka kafa aure akan tushe na addini, tunda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za a iya auren mace da akan addininta, da matsayinta, da kuma ita da wakenta.
haka,
To amma kuma manzo sallallahu alaihi wasallama shine abun koyin mu wanda ya ce mana addininta shine yafi.
Zai fi kyau.
Yawwa, yafi kyau.
Haka.
Saboda koyaya shi kansa namijin idan ya zama da cewa matarsa tana da addini, ko kuma inda ta fito ma tun daga tushenta dama ta ɗauko wannan tarbiyya ta taho da ita, to daga shi har kansa ma za ta taimaka masa, za ta taimaka iyalinsa.
Haka.
To iyaye maimakon su rinka nusar da 'ya'yansu cewa in yarinya ta kawo miji, to tun farko a san cewa fa aure fa ibada ne.
Haka.
Ba a je ne kawai a yi soyayya a zauna a ji daɗi ba.
Haka.
Wanda rayuwa ce wacce za ka shige ta daga namijin hammacin, sabuwar rayuwa ce. Ka ajiye ta gidanku, wannan ya zo ya ce a bani amana, saboda dukkan da ya je ya kwantar da kai aka je aka bashi mata, to ya ce zan iya ne, zan iya riƙe ta, zan iya bata abinci, zan iya kuranta da lafiyarta da suturarta da komai, zan iya kula da ita. Ke kuma da kika amsa kika ce eh na yadda ina son shi, to kin yadda ne ke ma za ki je ki zauna ki shiga wannan ibada da za ku yi ta tare, ki zauna ki riƙe shi tsakani da Allah, ki kyautata masa, ki kwantar da kanki, ki bi shi, saboda jagora ne.
Haka.
Ba za ko shekarun ku ɗaya, ko shekarun ku ɗaya sai kin bi shi, saboda shi ne Allah ya ɗora ya zama da cewa shi ne a'ala a kanki.
Haka.
Kuma iyaye ko daga gida dama uwa ya kamata tunda ke za ki tarbiyyatar da 'ya'yanki ki kai su wani gida ya zama da cewa hankalinki ya kwanta, dan duk wacce ta aure ta tura 'yarta gidan aure so take ta ji ta zauna lafiya.
Sosai.
To idan tun farko baki nuna mata tarbiyyar da ya kamata idan ta je ga yanda za ta zauna da mijinta, ta kula da 'ya'yan uwan miji, ta respecting iyayen miji, ya zama na cewa yau za ta kwaso ka za ta ga miki, ta kwaso ka za ta ga miki, to baki nuna mata abin da ya kamata ba. Ke ma kuma tana kallon ki a gidanki, ya kike kula da babanta?
Haka.
Me kike yi? Kina kula da abincinsa? Kina bin sa in ya ce miki yi, kina yi? Ko kuma za ki zo yana ya ce yi ki zumbura baki, ko kuma za ta ji kin yi zagi, ko za ta ga kin yi ƙazanta, saboda akwai mata masu ƙazanta. Wasu mazan suna wallahi barin matansu su bar su sun gansu masu ƙazanta, sun yi sun yi su gyara, sun ki su gyara, sai ki ga yayi aure in Allah ya sa ya dace ya samu mai tsafta, sai ta rinka mamaki ya aka ya karkata.
Sai a ce an mallake shi.
Ya mallake shi.
Haka.
Da iya girki. To yaya ke uwa kike yi? Kin koya wa yake girki? Kina dan yin abin nan abincin gargajiya ne, dan wane ne nake yi, kike ki kirawo ta ku zo ku yi tare. To a haka a haka ita ma za ta iya, ta san dama tun daga gida ta iya shi. Ba rana ɗaya ne sai za a yi aure kuma sai a ce a je a koyo girki. Abin da ka tashi da shi shekara da shekaru kana yi, ai ba zai taɓa zama da abin da lokaci ɗaya sati uku huɗu an ce wai ka je ka koyi girki.
da abin da yanzu
To haka tarbiyyar take, idan tun farko uwa ta riƙe yarta akan tarbiyya, ta nuna mata daidai, kuma tana kallo yadda take respecting mahaifinta, yadda take kulawa da shi, yadda take hakura da shi. Wasu matan idan ransu ya ɓaci, to a gaban kowa ma sai su yi zagi, su faɗi maganganu mara daɗi. To yanki me kike so ta yi?
Gaskiya ne.
Shi ma kuma mahaifi ya kamata a ce shi ma duk abin da yake tsakanin shi da iyalinsa to sai a yi shi a sirri. Bai kamata a fito ka zo wai kai sai ka zama abin tsoro ba. Malamai tuntuni suna faɗa, manzo sallallahu alaihi wasallama yana sakewa da matansa, ya je ya ziyarce su, ya gaisa da su, komai ana yi tare. To me zai sa kai da kake koyi da shi ya zama na cewa kuma kai kuma ka zaban abin tsoro a gidanka? Don gaskiya akwai maza da yawa waɗanda suke da wannan ɗabi'a, gani suke idan sun saukar da kansu kamar wai raina su za a yi. Ba kuma raini ba ne, in ka koya nuna matarka ƙauna, dama haka ya kamata.
Haka.
Ke ma in kika nuna mijinki ƙauna haka ya kamata. Kin nuna aiki, ita ma in ta je gida ta rinka kula da mijinta, ta rinka nuna masa ƙauna. Ta rinka nuna masa ƙauna ta hanya daban-daban, ta hanyar abincinsa, ta hanyar kulawa da shi, ta hanyar kulawa da gidansa, ta hanyar masa kalamai masu daɗi. Ko da a rai zai ɓaci sai a danne, lokacin da ya samu sukuni kike cikin kwanciyar hankali, shi ma yake cikin jin daɗi, sai ki zo ki nuna masa abin da ya miki wannan ba daidai ba.
Haka.
To a gaskiya da yawa sai aka zama na cewa kawai hangen wannan rayuwa kyale-kyale ake. An karanta 'yan littattafai, Gani ake da an je irin shi kawai za a yi. A soyayya kwana kaɗan ta ƙare. To, saboda haka akwai haƙuri, akwai juriya, akwai haƙuri, akwai juriya, akwai fahimtar juna, kamar yadda Bature yake cewa yana da kyau a samu communication. In wani lokacin zai miki wani abu ke baki fahimta ba, kin ɗauki fushi ko kin ɗauka kin bashi wata manufa. To amma idan ya zama na cewa kin fahimtar da shi, ya fahimta, bai san watakila ya ɓata miki ba, ko kuma shi ita ɗin ta ɓata shi bai sani ba, ya ɗauki fushi. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ce matan ya je ya ɗan yi an ɗan ɓata, ya je masallaci ya ɗan hushe, to me zai sa mu kuma mata mu ce wai kawai kai namiji sai ya mika yadda kake so, bayan kuma shine jagaba a ganka? Gaskiya mu iyaye mata muna da tasiri sosai a cikin al'amarin zamantakewa auren 'ya'yayenmu.
Haka ne.
Maza su dama sai ta ɓaci ake sanar da su.
Iyaye maza.
Yawwa, iyaye maza.
Tunda su ana jin tsoron su kusan idan abu ya kai ƙarshe
Sau da yawa ni na ga akwai matar da aka sako 'yarta, ta ɓoye ta a ɗaki, miji ba bai san cewa an sako ta ba. Sai da aka zo ana kes ɗin sai ya ce a'a, ai shi 'yarsa ba ta gida, aka ce ai tana gida.
To.
Ashe sai ya fita sanya 'yar za ta fito.
Sai ta fito.
Idan yana gida sai a ɓoye ta a ɗaki, sai da abu ya ɓaci tukunna.
Ya san tana.
To yanzu uwa me ya kamata ta yi tun farko?
Haka ne.
Tun farko ya kamata ya zama da cewa mahaifi ya sani inda ya kamata ya tsawatar, tunda akwai inda lalle ana jin tsoron mahaifi, ba kaman uwa da ake yau da gobe kullum ana tare da ita ba. Dama an ce ido wa kare na wanda ne ko wanda ka saba gani kullum.
Kullum, haka ne.
To yanda za a gaji tsoron mahaifi ba kaman shi in ya magana ɗaya sai ka ga ta wadatar.
Haka ne.
To saboda haka mu daina ɓoye wa iyaye maza abubuwan da 'ya'ya suke ciki. In ta kai ta kai, lalle a sanar da uba inda ya kamata ya tsawatar, ya tsawatar.
Haka ne.
To ya kamata ya zama da cewa mun gina aure akan tsoron Allah, akan cewa ibada ce. To Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah kai mana jagora. 'Ya'ya kuma su daina ganin cewa kawai kai in kayi aure kyale-kyale za a je a yi soyayya, wadda soyayyan nan ba za ta daɗe ba. Sai an bi ta da daki daki daki, an bi ta da ɗan abubuwan da ake sa mata taki.
Haka ne, kamar yadda kika ce soyayya akwai wato kamar jiya da suka yi bayani cewa akwai irin soyayya da ya kamata a ce yaran suna koya, amma ta wace siga ya kamata a ce sun koyi wannan soyayya a gidaje, a wajen mahaifansu?
To wasu dama ai ko matan ma iri-iri ne, mazan ma iri-iri ne. Wasu matan kan zaki ga alhamdulillahi sun iya yanda za su tafiyar da gidajensu.
Haka.
Ta hanyar kwarkwasa, ai dama abin mata ne.
To kafin mu je mu dawo wajen mazan, bari mu karɓi saƙon gurin Malam Hamisu. In ka shirya bari mu je mu da kafin mu ji me malama za ta dora mana.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai da tashar don mu karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zana zana dafan dukkan.
To a barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na wannan rayuwa, inda muke tare da manya-manyan bakin mu ga wanda ya tara har yanzu suna ba mu gudunmawa da shawarwari, manya masu daraja iyayenmu da suka shigo wannan shiri domin sa mana albarka kuma domin ƙara tunatar da mu yadda ya kamata a ce matasa mata da maza sun riƙe aure, sun kalli aure a matsayi mai girma. Wanda kuma kafin mu tafi ga saƙon talla muna sauraron jawabin Malama Aisha wanda ta fara magana akan abin da ya shafi kwarkwata. Ban sani ba ko za ki dan ƙara minti ɗaya.
Assalamu alaikum. Wato idan yarinya ta tashi ko 'ya'ya suka tashi suna ganin mahaifiyarsu da mahaifinsu, za a yi wasa da dariya, za a yi wasa da dariya, Za a ɗan nuna musu ta hanya dai yanda ba zai zama rashin kunya ba. Za a ga cewa akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin uwa da mahaifi. Saboda haka wani za ka ga cewa irin wannan ita ma 'yar kwaɗayi za ta yi, ita ma ran da Allah ya bata mijinta za ta zauna da mijinta lafiya, za ta yi irin wannan wasa da dariya da raha tsakaninta da miji.
Haka.
Saboda haka da yawa kuma an rasa irin wannan.
Haka ne.
Eh. To kuma shi yasa yanzu mu ma muke so za mu fara training Disamba idan Allah ya kai mu.
Su kansu matan auren kenan.
Su kansu da ma'amare.
Na'am.
Da 'yan mata da wanda za su shiga gidan aure sababbi.
Ciki,
Za a zo a yi training ɗinsu irin yadda za su zauna a gidan aure da yadda za su yi mu'amala da mazajensu. Da yadda za su kula da su.
Haka. To haka ne. To masha Allah, jawabi kenan daga ita kanta Malama Aisha, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je ga babban uwa ita ma Malama Fatima Mudibo, mu ji ƙarin haske da za ta yi akan batun da ita kanta Malama Aisha ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sani yafqahu qawli. To a gaskiya fi sabilillahi, wato yaranmu na yanzu abubuwa ne kamar guda uku wanda zan iya cewa da iyaye za su bi, to za a samu wani irin danƙon aure wanda ba za a samu wannan matsala ta da an yi aure wata 6 wata 7. Na farko, wato uwa da 'yarta, wannan shakuwar wanda Turawa suka cewa bond, wato wannan bond din yana da mahimmanci.
Haka.
Ko da ya tana da abokai wanda ake cewa peer group, wato idan uwa tana da wato alaƙa kyakkyawa da yarta, idan aure ya zo, wato tana gaya mata wasu abubuwa kan cewa to aure ba wasa bane. Kin ga dai ina tare da mahaifinki yau tsawon shekara 30 40, yau ke ma za ki fara naki iyalin. To ga abubuwa da za ki tarar idan kin shiga aure, kina tare da abokanki, ita kuma uwa ta dinga bibiyar wa'anne irin abokai yarta take tare da su. Ita wata wannan waya da ta shiga za ta ji wannan a Facebook ne, a TikTok ne, a bai ta ce ki ajiye wannan, yanzu aure za ki fara, mijinki wato shine shugaba. Idan kika bi shugabancin nan nashi, na tuna in lokacin da za a kai mu gidan miji, farko in za a yi mana fada, farkon abin da ake fada, ban da roƙo, kar ki kuskura ki roƙi mijinki komi, ki roƙa a gurin Allah.
Haka.
Kuma ƴaƴanmu da za mu kai su haka muke gaya musu, ku roƙa a gurin Allah, kar ku roƙi miji wani abu, shi miji baya so ba ni ba ni ba ni ba ni.
Waye ma.
Kuma ki ci halal ɗinki, da ni da mahaifinki halal ɗinmu muka ci har muka kawo a wannan lokaci. Idan ya ta lura kan cewa da uwa da uba akwai abin da ake cewa kyakkyawan alaƙa, wato good rapport, to za a samu kyakkyawan ya idan ta zo ta ga ko da uwa ce da uba an yi faɗa, sai dai in mai tunani ce ta san kan cewa ana a'a a'a, Ba a gane.
Amma ba a gane. Ba irin wannan ta zo ta ce baban siya mata kaza, an yi kaza.
Sai dai inda daddare tukunna sannan a wanke babban zanin, amma ƴaƴa ba su sani ba.
Sai sun yi bacci ake rigima kenan.
Madalla, sai a yi rigimar kuma a yi rigimar, a shirya a kwanta lafiya, a tashi da addu'o'i. Kuma ita uwa da uba addu'a, muna iyaye muna wasa da addu'a. Idan wato aka sami kyakkyawar alaƙa, addu'a, wallahi azum addu'a ita ce take bin ƴaƴa. Mu iyayenmu addu'an nan ce take bin mu har kawo yanzu, kuma ta bi jikoki ta bi ƴaƴa. Ita kuma uwa ta gaya mata ta shuta kin shiga. Me yasa ake cewa da an shiga gidan miji farko abin da miji zai fara yi, a tashi a yi sallah raka'a biyu. In an yi soyayya sai a ajiye ta gefe ta dan wani lokaci, a yi sallah a gaya wa Allah, Allah mun kawo wannan lokacin, Allah ni shi namiji ya ce Allah ya bani ke, to Allah ya bani iko in riƙe wannan amana da iyayenki suka bani, in riƙe ta, ke kuma Ubangiji Allah ya baki iko ki bi ni, Allah ya bamu zurriya ɗaya ba. To idan aka gina wannan, to duk me zai biyo baya, to a cikin ƙudurar Ubangiji za a ga abin yayi. Kuma kafin ai auren nan da 'yan uwa da makwabta, a da ni lokacin da na sani akan ce akan yi gudu, wato ba wai wani gudu ne na wasan banza ko wani abu ba, gidan antis ne ake zuwa da ina ne in an je fa ba wai wani abu ake ba, zaunar da ita ake, a ce da ita to Rayuwa ce sabuwa kika shiga.
Su gudu za su je har
Wato kamar a ce anti da kannan uba da wannan, sai a ce yaran da ƙawayenta da amarya, to an tafi gudu, sai a tafi wani gidan anti.
Wato duk da muke jin gudu ba gudu fulfaɗa ake.
A'a, ba faffaɗa ake da gudu ba, zuwa za a yi sai a yi ɗan abinci a zauna. To tsohuwa ce da an kafin sai a zauna, sai a ce to wance, sabuwar rayuwa. Da in mun ji an ce sabuwar rayuwar nan tsoro muke ji, saboda akwai shaƙuwa da iyaye, a ɗauke ka a kalla da kai wani guri. To amma a cikin hikima sai ka ga wayannan tsofaffin, ko da yawancin mu'amala aure ce, wato an san yadda za a gaya maka yadda ba za ka tsorata ba. Za dai a ce A cikin jin daɗi da raha za a gaya maka a ce to kaga kaza shine kaza, kaza shine kaza, tsafta, tsafta.
A cikin jin daɗi.
Har nakan ji in ce to wai tsaftar da muke yi ne, wankan nan da ake, duk da abin nan da ake, wai Eh, kuma akwai wani ake ji ka ƙi ji, gani ka ƙi gani.
Saboda ana ta faɗanta.
Ni wato kafin a kai ni mijin, in an faɗa sai in ce to in ji in ƙi ji, in gani in ƙi gani.
Ka je ka ji kamar a faɗan bi ake ka yi ka kai.
Kayi ana kamar Yawa, ana kamar a faɗa kuma a ƙi faɗa.
Ashe hikima ce.
To sai da ka shiga gidan mijin, wato sai ka fahimta, wato ji ɗin ka ƙi ji, wato miji kamar ya zo a tafashe.
Ta.
Wato ka ji ka gani, amma kuma sai ka ƙi jin ka gani, sai ka ba shi ɗan wani hutu. In ya taho da barazana, ko an ɓata masa a wajen aiki ne, ko yau babu kuɗin da za a bayar na cefa ne, kana zuwa to A cakume.
To a cakume.
To abin da ya fi, kawo mishi ruwa mai sanyi ya sha, koma gefe guda, karki wata magana, ba shi ya huce. In ya huce, in ya iya cin abincin ya yi, in bai iya ci ba koma gefe guda. Ba wai a ce wai mata yanzu da aka ce an samu yanci ba, a ke ma ki ta fushi, a ba fushi bane.
Ki ce ya shigo da fushi, to
Yawa, ita ma bari ta shiga wani guri, a ita ma ta abin nan, kama waya ana daddannawa, ana abin nan. A'a, koma gefe guda. Zamani ne ya canza, zamanin mu da yanzu wato zaka ga akwai bambancin, amma dai in ka ba wa yarinya tarbiyya da addu'a, to duk wani abubuwan za ta yi. In kika ga ya sauka, sai kuma ki shigo da raha, mai gida, a yaya ne? A cikin raha, me ya faru ne? To idan ya huce, Yawa, wa ya taba cikin hila, kamar kwarkwasa nan da ake faɗa, za a ji an ce kwarkwasa, to kalma ce kamar mu muna yara sai mu gani ta kamar wata kalma ce ta batsa aka ce kwarkwasa.
Ko ya taba min kai haka kashe.
To amma sai daga baya sai ka gane hila ce. Kuma mace za ta iya a yanga in ta gan shi a cikin wani duhu, ta yi kwalliyarta, ta gyara, ta ɗan sa turarenta, idan ya huce, a'a, wa ya taɓa min kai ne? In ya iya magana ce da Allah ƙyale ni, to ƙyale shi din, shi da kansa sai ta koma gefe guda din. In kallon talabijin ne ba mata magana, ta ƙyale shi. Wallahi azum idan ya sauka sai ce haba, ba ma sai ta tambaya, haba kana yin abu, kana yin abu, amma wai sai a dinga cewa da kai ba kai ba. To ita a nan ya sauko kenan.
Ya sauko ta kenan, ya fara Ta shiga al'amara.
To ita kuma a nan za ta sami yadda za ta ce haba, ai rayuwar haka take, haƙuri, haƙuri, a yi haƙurin nan.
Haka.
A yi haƙurin nan. To a hankali a hankali sai a sauka, kar ta kama waya ta dannawa, ya yi gabas ta yi yamma, a yi shi ya yi fushi, ita ma ta yi fushi. To a nan ne ake samun matsala. Ko kuma abokai, ƙawa ta zo, ai wani je mai gida, kin san abin da ya mu kaza kaza kaza, wallahi rabuwa da shi, kawai buɗe waya na dinga yi na dinga yi. Idan ƙawa ce ta gadi, za ta iya cewa da ita, "Riƙe abinki." To yanzu ƙawaye ne, an samu wani zamani na ban tsoro wallahi.
Gaskiya ne.
Ƙawa ta kirki suna ƙaranci.
Gaskiya sun yi karanci, ba irin da ba, irin
Sun yi ƙaranci fiye da kima. To ita mace ma tsakaninta da ita da miji ta gaya wani, ba mu muna ba za maka faɗa ba, iyayen ma ka je ka gaya musu baka isa ba, sai dai ka yi haƙuri. In ya sako ɗin, shi kuma mijin ya yi haƙuri, amanan nan da ya ce ya karɓa, kada ya bar mata nauyi. Wato yanzu matsala da ake samu, sai ka ga wato namiji ya bar wa mace nauyi, wato damuwa da frustration sai ya dame ta. Kai ka yi gabas, ita ta yi yamma, ta je ta yi abin da za ta yi, ta ciyar da iyalin, kai ka fita, an dawo yara ba a janyo su a jiki ba, an nuna musu mai kuka kuma. Amma idan ka nuna wa mace kan cewa mai 'ya'ya suka yi, me aka yi a makaranta, ita ma za ta samu dama. In ma baka da shi din, za ta iya haƙuri, abin da ta samu ta yi, dan sana'an nan in ta yi a shigar a yi. To wannan fa duk daga iyaye ne.
Wallahi azum, in iyaye suka ci halak, suka ba wa 'ya'ya suna mai kyau, suka yi haƙuri, suke bibiyan abokan 'ya'yansu, suka ga dawa suke, aka ba wa makwabta na gari dama si wa 'ya'ya da nasu da nasu da na makwabta tarbiyya. To duk irin waɗannan abubuwa, in uwa ta ga abokan 'yata ba su da abin nan, da guri ta raba su da wuri.
To malama, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, kin kwaso bayani ma mai matuƙar muhimmanci.
Wato Asma'u, wannan gabar da ta tattauna gaskiya ta ban sha'awa.
Na'am. Haka ne, gaskiya ne.
Wato gaba ce wadda take ciwa ma'aurata tuwa ƙwarya, musamman macen da mijinta zai fita idawo da wannan zafin kan, waɗanda ba sa iya fahimtar wannan abin da kika faɗa. Dama ina da tambaya akan wannan, kuma gashi yanzu kin amsa.
Haka ne.
Saboda abu ne mai muhimmanci, ya kamata a ce matan su kula, su gane cewa idan mutum ya fita ɗin nan, waɗannan abubuwan da za su tara wanda za su zo maka. Kin sa ko wanda in ka fita akwai wasu 'yan laifuffuka da kai wanda take target ɗinka, kawai kana dawowa za ta yi ma wannan abu. To wacce take mai ta ɗau wannan darasin, to ina tabbatar da cewa ba ta samu matsala, dan shi ma sai ya hau kanta. Idan ta hau shi ma sai ya hau.
Haka ne.
To Allah ya rufa To Allah ya sa mu dace.
Allah ya rufa asiri.
To muna dai tsaka dai sai ga wata uwar ta ƙara zuwa, wato Malama Amina Ibrahim wadda aka fi sani da Anta Azumi. Mu ne miki barka da shigowa. Kin ji bayanai da ya gabata, na san akwai ƙarin haske da zaki ƙara yi musamman akan batu da aka tattauna na yau din. Bismillah.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Na yau yan uwana maraba ne musu sanda zuwa Hajiya Sama'u. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, yan uwana dai sun tattauna akan wayannan maudu'i da ake yi na yawan sake-saken aure da kuma tarbiyya. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah. Zamani ne Allah ya kawo mu wani iri, tunda mu dai da tarbiyya ane mana ma da ido, ba sai an yi magana ba. To amma yanzu Allah ya kawo mu wani irin lokaci wanda kana yi da baki, kana yi da idan, kana yi da komai ma yi kake, amma sai dai kuma Allah dai ya dafa mana. Gaskiya uwa tana taka muhimmiyar rawa sosai a gurin ba da tarbiyya a gurin 'ya'yanta. To sai dai mafi akasari ƙawaye suna ba da muhimmiyar rawa a kai. To amma idan uwa ta samu damar cewa ‘yarta ta zama ƙawarta, ‘ya'yanki tun suna ƙanana kada ki ba su kyara, kada ki ba su tsoronki, su zama ƙawayenki, ba su ji tsoron gaya miki komai ba. Ko da ya tafiya makaranta suka yi, ƙawaye ƙawarki ta zo, kin samu ƙawa kaza, wace ce ƙawarki da kika samu a makaranta, me ta gaya miki, ya kuka yi kaza kaza kaza. To kina samun irin wa'annan labarurrukan daga gurinta, tana baki, ke kuma kina bata naki a kamar wasa. To har tana girma, tana girma, tana girma, ba zai zama ta ɓoye miki komai ba, zai zama cewa komai ta samu ke ce ƙawarta. Kowane irin tsoro ta samu za ta baki labari wanda za ki bata shawara a kai. To in tana samun wa'annan abubuwan, to wallahi ba za ta taɓa ɓoye miki komai ba, ke kuma za ki bata shawara akan komai wanda za ta samu ci gaba. Zamantakewa da mahaifinta da kuke yi, tana kallon yadda kuke zama, kina kyautata masa, kina ba ta ɗan labarurrukan cewa babanku mai haƙuri, yana haƙuri da kaza, ya samo kaza, baya ɓoye mana kaza, yana kyautata mana da kaza, ku dinga yi masa addu'a idan ya fita Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi kaza. Wayannan abubuwan fa tasiri suke yi a cikin zuciyar yaran.
Tana nuna masa alherin.
Tana nuna masa alherin da yake yi, ba za su taɓa ganin sharrinsa ba. To ita ma ko wannan abin zama yake yi a cikin zuciyarta, ita ma ya za ta yi? Dan ba zan taɓa mantawa ba, ni ma na tashi cewa da wata tsohuwa tuku-tuku da muka tashi bakinta babu haƙori, sai take jan mu tana gaya mana cewa tunda aka yi mata aure bata taɓa yaji ba, bata taɓa fita ko ƙofar gida ba, ta leƙa ƙofar gida ba tare da izinin mijinta ba, bata taɓa gani, bata taɓa leƙawa ba. Sai nake tambayar ta, iya muku wani ma Allah ina so in irin wannan rayuwa. Ta ce to in kina so zauna an gaya miki. Ta dinga bani tarihi iri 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 yanda ta rayu.
Wallahi al'azim Hajiya Asama'u, yanzu wannan tarihin nata nabi shi na ɗora a kai, kuma haka na gani kuma na ga amfaninsa.
Alhamdulillah.
To saboda haka ba za mu hana yara zuwa gurin dattijai tsofaffi ba. To yanzu ana hana yara shiga makota, ana nuna musu illar shiga makota, kar ku je ku yi kwaɗayi.
Kuma da ana shiga ɗin kuma sai a ci abincin tare ma.
Haka ne, da kuma ana shiga wata tarbiyyar da ba za ki ba 'yarki ba, a nan makotan tsofaffin nan za su ba wa 'ya'yanki. To irin wa'annan abubuwan ya kamata a ce yanzu duk muna ganewa. Amarya an kawo ta kin unguwa, biki san ma su waye a cikin unguwar ba.
Gaskiya haka ake ta yi wallahi.
Makotan da zaki shiga ki ce wannan iya ce, wannan baba ce, wannan gwaggwa ce, idan kika shiga zaki samu wa'ansu mu'amaloli masu kyau a gurinta. To wa'annan abubuwan duk sun ƙaura, yanzu ba a yi.
To ni ai ban tare ki ba an tazumi, kamar irin wannan ma babu, duk sai yara yara a nan, ina da tsofaffi tsofaffin iyaye suna ina?
Duk unguwar da kika je ba ki rasa tsofaffi.
Ta rasa ina suka yi kuɗi.
Ni yanzu a kusa da ni a makotana akwai yarinyar da aka kawo gidan unguwar ta zo, wallahi ba ta iya dafa komai ba daga indomi sai ruwan shayi.
Subhanallah.
Mijinta in zai sha koko da safe ya rasa inda zai yi, sai ya zo ya ce dan Allah dan Annabi Hajiya ina son shan koko, amma wallahi ban san yadda zan yi ba.
Allah tsalla kenan.
To kin ga irin waɗannan iyayen ba koya yar tarbiyya suka yi ba. Ya kamata ki koya yarki girki, ki koya yarki tsafta, ki koya yarki yadda za ta zauna da miji. Labari zaki bata a labarance, a tatsuniya ma sai ki koya wa yarki zaman aure. Haka ne?
Haka ne.
A tatsuniya ma sai ki zaunar da su kina yi musu tatsuniya, sai ki koya musu zaman aure.
Kada wannan.
Wancan a tatsuniyar ga wannan mace ce, wannan ne mai gidan, a tatsuniyar ta yi masa ba daidai ba, bai ta ci nasara ba, ta yi masa daidai, ta ci nasara. Tsuntsaye labarinsu za ki iya bata, duk da haka yadda za ta samu ta samu. Amma yanzu iyaye ba sa kula da 'ya'yan, sun tafi makaranta, sun bawa mai, suna cikin gida suna bacci, amma mai aiki ce take kula musu da 'ya'yan.
Ko su tafi makarantar ba da ake sa saboda an gaji ne.
Saboda an gaji da reno,
Ki ga lokacin da aka corona ɗan nan, ko sai su turo yaran waje, an gaji.
an gaji da tarbiyya, Allah Allah ake.
Allah Allah na ce Allah ya saka da malamai da alheri.
A'a, malamai suna ƙoƙari.
Wallahi nan barnan kuma take.
Wallahi suna yi.
To ya kamata iyaye, ni dai abin da nake kira da iyaye na yanzu na yara, tunda mu dai gaskiya da mu da iyayenmu da suka ba abin da suka yi mana, da mu da muka yi wa 'ya'yanmu, don mu yanzu sai dai mu ce 'ya'yanmu da jikokinmu su yi kwatance da irin abubuwan da ya kamata su dace, su zauna, su jajirce, su koya wa 'ya'yansu tarbiyya yadda za su zauna da mazajensu lafiya.
Wallahi suna yi.
Ki koya mata haƙuri, ki koya mata godiya.
Yawwa. Shi ne.
Duk abin da mijinki ya kawo ya baki, ko mun ƙanƙantarsa, madalla, na gode, Allah ya albarka, Allah ya daɗa buɗe, Ubangiji Allah ya sa ka fa haka, Allah ya sa ka fa haka,
Gode.
Ya namiji yana jin daɗin wannan gaskiya.
na gode. Idan kika yi masa wannan, idan ya fita ya samo abin da ya fi haka gobe shi zai kawo miki. Amma in kika raina masa, to wallahi wanda ya baki na yau, to kin rasa shi, kin rasa irinsa gobe.
Ko a siyo abu gida ce da ma kaza ka siyo ko kala kaza ko nawa ka siyo.
Da ka siyo
Abin kwanan nan na yi wani kes akan wannan abin, ya ce duk sanda ya siyo abin ta tambaye ni, ai ko an dafka maka, ai ko da ja ka siyo min da ba.
to wannan duk. To irin wannan mata ba su da dabara.
Bai kamata ba kuma wallahi.
Kin ga da a baki kuɗin cefa ne?
Gara ya je ya siyo.
Da a baki kuɗin kayan sallah? Ko duk wani abin yaran ki za a siyo a ce ke za a baki, wallahi kin yi misin din samun abu mai yawa. Saboda kina so yawwa a siyo a kawo miki kowane iri ne, ke kuma ki tsaya ki karɓa da hannu bibbi, ki yi godiya,
Ya kai wasu adashi.
Ki gode.
ki gode, ki nuna masa farin ciki da jin daɗi akan ko da abin bai miki daidai ba, ko da abin bai miki daɗi ba.
Wallahi ta azumi suka faɗi haka. Ki daure.
Ki daure, ki cije a ranki, kada ki ce wai ai ni da irin na wancan aka so min, ko kuma da kala kaza ma ka so min da ya fi mai. Kina ci da kala kaza, gobe zai yi tunanin ya je zai so miki ma sai ya fasa.
Wallahi da kika faɗa haka, haɗu da lokaci ya ƙure mana an ta azumi, akwai wadda na sani ɗin ce fa nan ake yi komai da komai, ita ce ya mata. Wallahi wani abin sha'awa shi yake mata adashin. Ya ba ta ya ce ga ba dai adashi ke zuba shiga ba, ga kuɗin zubin da sai haƙurin adashin ma yana mata wallahi.
Da shi kike so ki
Kun ga haƙuri.
Eh,
ai na haƙuri,
Haƙuri.
amma wasu kuma akwai bibiyar dari da kwabo suna biye da shi wanda ya kamata kamar yadda ya inda mazan za su rinka haka.
ai in dai za ka haƙura, in dai za ki haƙura da abin da mijinki ya miki, to hatta barka da biki mijinki zai baki.
Ko ya dan bata wani abu dai wanda za ta yi wa kanta wani abu.
Kuma a gurguje na ga kamar da ana baku kuɗin barka da kusuwa duk kuna zuwa.
Asma'u.
Yawwa ana yi.
To yanzu duk ba sa yi.
To da ai da me yasa kin
Da ta yi maganar zaka zai iya ƙara mata, sai na tuna wani abu, wani nau'i mai kyau na godiya ga abin da miji ya kawo. Na ga zaki ajiye wannan amala idan na lokaci na gaba sai su zo su Saboda gaba ce mai kyau.
Allah ya kai mu zai shigo su malam.
Godiya ba?
Godiya
Kada mace ta ga cewa haƙƙinsa ne ya kawo. Musulunci yana son ka gode.
Duk matar da take
Allah ne
Yawwa,
ka gode masa sai ya ƙara.
Yawwa, ya gode masa.
Duk matar da take cewa take
Ƙara maka.
Shi ma kuma idan ta yi ta yi girkin mai kyau, ta yi, in ya ɗanɗana ya gode mata,
godiya ga mijinta, wallahi za ta
Kai, To kaga kai namiji kai ka faɗi
za ta ji daɗi.
Kai maza ba su da wannan.
wannan ma.
Ai da kwalliya da abinci
Suna yi amma da ko?
Zai ƙara mata ƙarfin gwiwa.
maza ba sa godewa.
Haka ya kamata.
Amma mazan da in kika yi musu abinci mai daɗi za su yaba, in kika ji sun yi shiru to ke da kanki kike sanya ko yau ban samu kuskure akan wani abu ba.
Akwai kuskure tunda suna yabo.
Tunda suna yaba.
To amma a gurguje cikin sakanni, a ban sani ba a cikin ko akwai wanda zai amsa mu, menene dalilin da yasa maza ba sa iya yaba kwalliya ko kuma su yi godiya ga girkin da aka yi, sai su shiru na yanzu?
Eh to ai ya danganta da namijin.
Na.
Ke kin san namijinki, idan ya shiru kin san abin da yake nufi. Idan ya magana kin san me ya faɗa.
Wani ma ba zai ce daɗi ba, zai yi zance.
Wani namijin idan ya yi magana to ya ji
Ba da labari.
Wani halittarsa ce haka.
daɗi. Wani kuma idan ya faɗa to shine kuskure.
Yawa.
Gaskiya dai ba.
Amma kuma shiru ɗin ma magana ce hajiya.
Ba magana ba ce, mata ita kanta tana jin daɗi ya ce yau kin yi kwalliya. Ni akwai wata ta ce duk kwalliyar da ta wallahi mijinta baya taɓa kula bare ce.
To ni ma akwai wacce tace ita ta ma daina kwalliya sai lokacin da zai dawo sai ta saka
Akwai matsala, akwai matsalar rashin yabawa.
Ta saka shimin kawai ta haka sai ta zaman ta ba dan kwali, saboda ta san in ya shigo sai ya ce kin zauna ba dan kwali.
Rashin yaba yana da
Jibe ki ko riga biki sa ba. Ta ce abin da yasa ne haka nake yin haka, sai ce to jiya da na sa kaza na kaza ka ga har ƙunshi na yi, amma baka kalli kunshin ka ce yayi kyau ba, amma yau da yake na yi maka aka san haka gashi ka yi magana.
To amma Ba dan To Allah ya sa mu dace, muna godiya sosai. Ga lokaci ya cin mana kuma haka za mu karkare. Muna godiya sosai manyan iyaye da aka shigo wannan shiri mai albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuban harshe ne Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimake mu, ka taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin ya
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Ga zaɓe na zo, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya.
Amin.
Ya taimake ku da dukkanin abin alkhairi da kuka zo kuka gudana a wannan tasha mai albarka. A madadin jagoran shirin Ahmad Garzali Yakubu da kuma abokin tiritiri To da kuma manyan baƙi mu da muka kasance da su, wato Malama Aisha Muhammad Yahaya da Malama Fatima Modibo da ita kanta Malama Amina Ibrahim wadda aka fi sani da Anta Azumi, mu ne muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Hamisu Musa Sidi.
Sunana Asma'un Kano da Jigawa, Asma'u Sirin na shirye shirin kamar yadda aka ji, nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM muryar zamani, mu huta lafiya.
Kai damuwa.